Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da 'yan uwa masu albarka a cikin wannan masallaci na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala wanda shine ahali na godiya a bisa ga ni'imomin da ya mana masu tarin yawa. Ya mana ni'ima ta musulunci, sannan Allah ya mana ni'ima ta lafiya, domin da lafiya Allah ya ba mu iko da taimakonsa subhanahu wata'ala muka zo wannan masallaci don gudanar da ɗaya daga cikin abubuwan da suke zama wajibi ga dukkanin musulmi baligi kuma akili. Muna gode mashi subhanahu wata'ala, muna kuma roƙonsa, muna tawassuli da sunayensa kyawawa waɗanda suka rasu a wannan gari da jihar Kano da duk inda musulmai suke, mana addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Waɗanda ba su da lafiya a kwance a asibiti ko a gida, muna addu'a Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya inganta lafiyarmu, bukatunmu na yau da kullum Allah ya biya mana. Allah ya yi mana dukkanin damuwa da dukkanin yanayi na barazana ta fuskar rayuwa, tsadar rayuwa, tsaro da sauransu. Cututtukan da ake fama da su Allah ya ɗauke mana, Allah ya ni'imta mu da ni'imarsa, ya farraja wa kowa, ya buɗa wa kowa a cikin nemansa. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu cika da imani. Abu ne sananne, kowane lokaci idan Allah ya ba da iko ya ba mu dama mukan tsaya don tunatar da junanmu abubuwan da suka kamata a ce musulmi ya tsinci kansa a ciki ta fuskar gudanar da rayuwarsa har zuwa haɗuwarsa da Ubangiji subhanahu wata'ala don ya samu cikar burinsa. Nasiha da ake tsayawa ana yi a nan ba ana nufin wanda suka tsaya suna nasiha sun fi ku ba, ba ana nufin sun fi kowa tsoron Allah ba, ba ana nufin sun fi kowa gaskiya ba, ba kuma ana nufin sun fi kowa ilimi ba. Allah ya subhanahu wata'ala yakan kaddara wa bawa wata kaddara da ya tsara tun kafin halittar bawan cewa zai gudanar da kaza ko zai aikata kaza, amma na alkhairi ba na sharri ba. Da haka Allah ya kaddara masu tsayuwa wajen tunatar da mu ba wai dan ba mu sani ba ko kuma su ɗin sun fi mu ko malamai ba ne ba. Tunatar da juna da faɗa wa juna gaskiya ko ba daɗi, a yi haƙuri a karɓa a haka, abu ne wanda yake mai kyau. Idan aka samu mutane ba sa faɗakar da juna, ba a tunatar da juna, to zai zanto an waye gari a cikin fushin Allah. Domin idan ba a samun masu wa'azi, masu faɗakarwa, to wannan rashin faɗakarwa shi kuma laifi ne a musulunci. Da haka zai zanto an yi babban laifi. To shi yasa faɗakarwa ɗaya ne daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa su yi mana. Sannan masu faɗakarwa ba ana nufin su fi kowa ba ko kuma su ma ba sa laifi ba. Shi yasa su ɗalibai da malamai da sarakuna da shugabanni a kowane lokaci tufafinsu farare ne. Mu almajirai tufafin da muke sakawa kullum farare ne. Farin tufafi kuma yana da saurin datti. Abinda ɗan Jummai da ɗan Bala za su yi su zauna lafiya ba mai kula da su ta fuskar unguwa ko layi ko gari. Kai almajiri idan kai rabin wannan wanda ɗan Bala ya, to duka garin Wudil da duka ƙila ma jihar Kano da duk duniya sai an sani. Yadda ka san ba taɓa aikata laifi ba sai yanzu, saboda kai yanzu gaba ɗaya an riga an baka isma, baka laifi. Da haka da kayi laifi za a yi ta kwakwatawa, za a yi ta yayatawa. Ƙila shekarar kaza kana da ayyukan alkhairi, ba wanda ya taɓa yabanka, ba wanda ya taɓa godiya, ba wanda ya taɓa kallon ka a kai. Ƙila ma sai kushe, sai yaƙa, sai hassada, sai zagi, sai amma baka daina ba. To amma lokacin da kuskure ɗaya ya faru gare ka kai, to za a yi ta yayatawa. Al'adar mutum bai cika yaɗa alkhairi ba sai sharri. Da haka da sharri ne, da yadda za ga an yi katutu wajen yaɗawa, kowa Kuma cikin masu yaɗawa wani da ka kalle shi kai ka san ko ba komai zunuban da ya aikata sun fi naka. Ƙila ma har mahaifinsa, ƙila da za a ɗauko tarihin gidansu shi bai ma kamata ya tallata mai laifi ba, domin su a cikin zunubin suke. Amma yanzu shi ma yana da baki wajen tallata ka da yaɗa ka. Haka inda shugaba ne zai yi, za a yi ta yaɗawa saboda shi shugaba ne. Amma ɗan jimmai mai tura baro, wannan da zai aikata wannan ba wanda zai kula, tare da shi ma ɗan jimmai bawa ne, kuma Allah ya sabawa kamar yadda shugaba ya saba Allah. Shi laifi ba wani bambancin shugaba da talaka, duk wanda ya laifi sunan abin da ya laifi. Shi yasa a wa'azi ba a waran masu kuɗi a ware su a ce su masu kuɗi ne ko kuma masu mulki. A'a, yadda za a yi wa talakawa haka za a yi wa masu mulki, ba kuma dan an ƙi kowa ba ne. Kuma wanda ya tsaya yana yin tunatarwa ko wa'azi ba da kai yake ba, ba da kowa yake ba, shi kai tsaye yake faɗan laifi, da laifi yake. Yanzu ba da masu aikata laifi yake ba, yanzu kai da kake aikatawa sai ka daina, tunda an ce laifi ne abu. Tunatarwa da ƙaunar juna wani abu ne wanda yake mai kyau ta fuskar sanannen abu. Shi yasa akwai athari wanda athari ne hasani, wanda Ibn Wahab ya fitar da shi cikin littafinsa Al-Jami', wa min tariqihi al-Imam al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, sun fitar da shi mawqufan min kalami Abi Hurairah. Ko da dai akwai inda atharin ya zo marfu'an inda Tirmidhi min turuqin akhar ko min turuqin ukra, amma dai zan iktifa'i da hanyar da Ibn Wahab ya fitar wadda al-Imam al-Bukhari ya bibiyo ta kanta ya fitar a cikin al-Adab al-Mufrad, wanda mawqufi ne maganar sayyidina Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda. Yake cewa al-mu'min mar'atu akihi idza ra'a fiha aiban aslahahu. Al-mu'minu mar'atu akihi, mumini madubin dan uwansa ne, wanda idan kai wanka kai kwalliya kakan duba madubi, za ka tsaya a gaban madubi ka gyara fuskarka, duka abin da ka ga bai dace da jikinka ba za ka goge ka gyara, saboda sunan wannan abin aibi. To mumini ga mumini tamkar madubin juna ne, suna fuskantar juna. Idza ra'a fiha aiban, idan ya ga wani laifi da wani abin da yake ba daidai ba, aslahahu, sai ya gyara shi. Idan kana tafiya a inda kake tafiya akwai rami, sai a ce hankali, kula, lura, abin da ake so kada ka fada. Akwai ƙauna, shi wancan muminin ya zama shine madubinka yanzu wajen nuna maka hanyar. Idan kana tafiya a hanyar da kake tafiya akwai kare wanda zai iya maka haushi ko cizo, sai a ankarar da kai, amma ku kula fa a guri kaza akwai kaza. Ka zama madubin dan uwanka, wanda kai ne madubin alkhairin da ya kalla bai fada wancan abun ba. To haka su ma tunatarwa, masu tunatarwa madubai ne gare mu. Idan suka ga wani abu da ba daidai ba sai su gaya mana, mu kuma abin da ake so mu gyara. Kamar yadda mutum zai yi kwalliya ya tsaya ga madubi ya gyara, to haka ake so mutum ya gyara abubuwan da yake aikatawa wanda suke ba daidai ba. Wannan shine manufar tunatarwa da sauransu. Abin da ya kamata mu magana a kai wanda ke da alhaka da wannan shine tausasawa juna da kuma haɗin kai. Haɗin kai, al'ulfa, wani abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu gaba ɗaya. Duk lokacin da ya zanto ba mu da haɗin kai a rayuwa, to lalacewar mu abu ne mai sauƙi, a kama mu a karya mu abu ne mai sauƙi. Amma tausayi idan ya shigo tsakaninmu, ina tausayin kana tausayi na, ƙaunar juna, ina ƙaunar ka kana ƙaunata, rangwame da zan maka kuma ba iya baki ba, ba zai yi nan zo in tsaya a gaban ku ta jan aya da hadisi amma kuma a tura mun kuɗaɗen kun danne ba. Daga lokacin da tashi daga aiki, karatu na bashi da wani amfani, domin a to me amfanin karatun? Wa zan zo in ce ji tsoron Allah kuma daga nan bayan ga kuɗinka an tura mun na yanka. Ana tunanin Malam Datsi Allah ya ji kansa shi kaɗai ne ya rage, ashe akwai ragowar Malam Datsi da yawa. An yi Malam Datsi a ƙaramar hukumar Wudil, to akwai wani Malam Datsin ma, akwai wani Malam Datsi ma, unguwar kaza ma akwai Malam Datsi. To ni ma in na zama Malam Datsi, to me amfanin karatu na? Ba shi da amfani. Amana ka ɗauko ka bani, in na ci maka amana, to me amfanin karatu na? Ba shi da amfani. Sirrinka ne kai, ni da kai, kai yadda ka kira ni ka gaya mun, in na je na gaya wani, me amfanin karatu na? Babu. Dan haka littafin da Al-Khatib al-Baghdadi ya rubuta mai suna a Amfanin ilimi, aiki da shi. Da haka tausayi da ƙaunar juna abu ne wanda yake mai kyau. Mu tausasa wa juna, mu ƙaunaci juna. Akwai hadisi, ko da dai akwai magana a kansa, amma dai wasu malamai sun hassana shi, wanda al-Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin al-Musnad nasa, haka Ibn Wahab ya fitar da shi a cikin al-Jami', haka Bil Qasim at-Tabarani a cikin al-Mu'jam al-Kabir, haka al-Imam al-Bukhari a cikin al-Adab al-Mufrad, haka al-Quda'i a cikin Musnad Shihab min hadithi Abdullah bin Amr bin al-As, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna ruhal mu'minina la yaltaqiyani fi masirati shahrin wa ma ra'a ahaduhuma sahibahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ruhal mu'minina, rayuka na juna, raina da naka, la yaltaqiyani, sukan iya haɗuwa su gamo, fi masirati shahrin, a tafiyar da ta kai wata guda, daga nan zuwa Maiduguri, daga nan zuwa Chadi, daga nan zuwa Sokoto, daga nan zuwa Nijar, daga nan zuwa Ghana, za su iya haɗuwa. Kai nan daga nan zuwa Egypt za su iya haɗuwa, duka tafiyar wata guda. Amma wa ma ra'a ahaduhuma sahibahu, ɗaya daga cikinsu bai taɓa ganin kowa ba. Malamanmu na da idan sun karanta wannan hadisin zai musu wahalar fassara, amma yanzu kai da ka karanta shi sai ma daɗi. Ɗauko social media, arwah nawa da naka sun haɗu, ban ganka ba, ba ganni ba. A cewa na mun haɗe shi ne a social media, amma ban taɓa ganin sa ba. Har ma ya kai ya kawo akwai taro da za a yi na haɗuwar Facebook da aka yi, ƙaramar hukuma kaza tana yi, jihar kaza tana yi, jihar kaza tana yi. Wato waɗannan sun haɗu ne ta kafa ta yanar gizo-gizo. Ƙila wani bai taɓa ganin wani ba, shi yasa a taron wani zai ce ban taɓa ganin wani ba, sai dai hotonsa ko bidiyonsa ko maganarsa, amma gashi mun haɗu. To kaga mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka haɗu da mutum a tsawon tafiya ta kwana 30, kai baka taɓa ganin sa ba. Arwa a nan shine kamar ka kwanta a nan gurin yanzu, bacci ya ɗauke ka, kana tashi ko wani ya tashe ka sai kai tsaki. Ka san me ya faru? Wallahi mafarki ne yanzu nan ka ganin nan wai mun je Abuja, kuma kila ko Kaduna bai taɓa zuwa ba, kuma baka isa ka kare tashi ba, kuma gaske ne abin. Saboda wannan rayuwar da yake yi ba irin rayuwar da yake ido biyu bace ba. To haka su ma rayuka na da naka. Shi yasa kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari mu'allakan, al-Imam Muslim mawsulan min hadisi Aisha, Allah ya kara mata yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce al-arwahu junudul mujannada, ma ta'arafa mina i'talafa, ma tanakara mina iktalafa. Malamai suka ce anil mar'i la tasalu abasil qarinuhu fa kullu qarini bi qarinihi yaktadi. Kowanne mutum yana bin yan zangon su, na namu na namu, ku zo mu je. Wannan suna gwada mana ƙaunar juna da tausayi. Muna nan garin, idan wani abu ya samu musulmai a Palestine sai ka ji damuwa, sai ka ji imani, saboda akwai kuwatul imaniya, yan uwantaka na imani. Zaka tausasa musu, zaka ji ƙaunarsu, tausayinsu zai kama ka. Abin da yake faruwa a jihar Katsina, abin da yake faruwa a jihar Zamfara, abin da yake faruwa a jihar Sokoto, a Niger, a Kaduna, abubuwan da suke na rashin tsaro zai dame ka, saboda me? Akwai tausayi, akwai ƙaunar juna. Amma kila baka taɓa zuwa garuruwan ba, kila baka taɓa ganin su ba, amma akwai mai ƙaunar juna, akwai mai tausayin juna. Wannan ƙaunar juna da tausayin juna abu ne mai kyau. Shi yasa idan aka ce yanzu ga ta'addanci ana yi, ana samun ta'addanci na kashe-kashe, to abin da in aka tashi sai a aiki da ilimi. Akwai abin da yake ba da ƙarfi za ka zo ka bi shi lokaci guda ka ce za ka yi maganinsa ba, ba zai magantu ba. Idan ka zo ka ce za ka bi da ƙarfi ka yi maganinsa, to sai kuma ka ɓata abin. Idan yanzu wani ya zo kawai, ko al'ada Bahaushe ya sani, kawai kana zaune wani zai gaura mamari. Abu na farko idan an zo za a ce kai me ma, sai a ce haka kawai, sai a ce a'a a'a, ku yanzu da kuke zaune za ku ce haka kawai ya zo ya mare, dan haka ne ya bayyana gare ku. Sai a kira shi, shi da ya mari da kai da ya mara, sai a ce me ya faru? Shi da ya mari shi ake tambaya, me ya faru ka zo ka maruwa ne? Idan ya tayi sai ya ce wallahi jiya ya je ya mari kanwata, kuma ashe tabbas ya mari kanwa, amma su waɗancan a ganin idan su bai mari kanwa wannan mutum ba, kawai haka kawai ya zo ya mari.
Idan suka tashi ba da labari za su ce ka ji wani mutum saboda rashin imani da rashin tausayi da rashin ƙaunar juna, haka kawai ya zo ya maru wani. Amma ku kenan, amma bincike na alƙali sai ya ce a ashe shi ne kai ya faru, eh gaskiya ne, jiya wata yarinya ce ta kaza kaza na marita, sai a ce to ai kai ne mara gaskiya, kai ka fara yin laifi. To kaga ilimi ne yayi aiki. Amma inda ta waɗancan mutanen aka bi da sauri ba za a magance wannan matsalar ba. To haka idan aka zo aka ce ga ta'addanci yana faruwa, kawai mutane za su waye gari su ɗau bindigogi su je suna kashe mutane. To in za ka yi aiki da ilimi, abubuwa guda uku za ka yi amfani da su. Abu na farko da za ka yi amfani da shi ka yi aiki da shi shine a ina suka samu bindigogi, har bindigoginsu suka fi na jami'an tsaro. Abu na biyu da za ka yi tunani, to wai me aka yi musu ne? Ƙila idan kana jihar Kano baka san me aka yi musu ba, me aka yi musu? Sannan a kirawo su dukansu, duk gwamnati uwa ce ta kowa, ta fi kowa ƙarfi, ta fi kowa. Idan aka ce malamai, malamai suna da martaba, suna da daraja, duk lalacewar zamani dai malamai suna da ɗan ragowar martabarsu. To malamai ku zo, waɗannan da kuke ɗaukar ta'addanci, kuke ɗaukar bindiga, ku je ku kashe mutum, ku kama mutum, ku je ku ɓoye. A cikinsu akwai wanda shi a gurinsa kama mutum ya je ya ɓoye fa ba laifi ba ne, shi gani ke ba wani laifi ba ne, kawai ɗaukar fansa ya laifi aka yi mai shi ma ya je huce. To kaga shi yanzu wannan farko ma yana buƙatar tukunna ka nuna mai wannan abin da kake aikata sunansa ta'addanci, haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ba za ka gushe salin alin barana alƙiyama matuƙar baka zubar da jinin wani ba, kai ka zubar da jinin wani. Za ka yi mishi wannan nasiha. Duka malamai su zo a ja aya alƙur'ani, manzon Allah subhanahu wataala ya ce wanda ya kashe rai, to wannan yanayin tunda suna da alaka da mai musulunci, domin da ba musulmi ba ne mai wa'azi me zaka musu, ba wani wa'azi da zaka musu, amma waɗannan musulmai ne. To zaka zo ka ce to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan zubar da jini, Allah subhanahu wataala a cikin alƙur'ani ya ce kaza. Duk an aka bi tsarin nan sai a ce to an maku wa'azi a nan, abin da yake buƙata ku tuba kafin Allah ya kama ku. Na biyu, ku kawo wannan makaman naku gaba ɗaya. To amma akwai abu na uku kuma. Za ka ga gwamnati za ta yi abubuwa guda biyu, an taɓa samun abubuwa guda biyun, amma na uku kuma zai wahala cika. To daga nan sai ga matsalar ta ƙi ƙarewa. Matsalar farko, a lokacin da aka ce wani mutum ɗan ta'adda ne, ko ya tuba shi dan karan kansa, ko an kama shi, ko an yi zaman sulhu da shi, an ce daina, ƙila in ya tashi zai ce an je an kashe iyayensa, an kashe ƴaƴansa, an kashe garin, an kore masu dabbobi. Shi ba fulatani ne, ba abin da ya iya, bai iya noma ba, shi bai iya kasuwanci ba, kawai kiwo ya iya. To yanzu ba abin da zai, yanzu ya tuba ya daina, an ce ya tuba, ya kuma tuba, kuma an mai wa'azi. To akwai buƙata abubuwa guda biyu zuwa uku su biyu baya. Abu na farko, idan a garin babu garin, yanzu an tashi garin, to a gina musu wani guri da za su zauna su rayu. Abu na biyu, a samu malaman da za su riƙa, domin rashin ilimi ya fi komi cutar da mutum. Ba wai a ƙauye ba, hatta a cikin baraya waɗanda za ga mafi yawa suna zama 'yan daba, 'yan za ga rashin karatu ne, rashin ilimi ne. Zai wahala in dai ba tsotse ba wanda yake da ilimi da sauransu ga ya je yana wannan ta'addanci da sauransu. To a samu malaman da suke kula da su wajen karantar da su, koya musu addinin ma, domin su ba ma su san addinin ba gaba ɗaya. Shi yasa su a gurin su kama mutane, su a gurin su ba wani laifi ba ne. A cikin ta'addancin za ga har aya suke ja, ko da ba daidai suka ja ba, za ga to me haɗa mai ta'addanci da jan aya, kai da abin da kake sunansa haramun laifi. To sai a ce an je an kashe mai iyaye, yanzu ba shi da uwa, ba shi da uwa, ba shi da kowa. To yanzu ba tunanin mara ilimi ne ba, tunanin da zai zo mai shi ba ya ɗau bindiga ya je rama. To sai a ce to ba haka za a yi ba. Idan wane ba fulatani ne ko wane bahaushe ne, idan ya yi laifi ba ana nufin kuma ka je ka kashe fulani ko kashe Hausa ba, shi kaɗai ake nema. Shi yasa za ga an buga kalanda an sa hoton wane mai laifi, don haka yanzu shi ya laifi, ba ƙabilarsa ce ta laifi, shi za a kamo, shi za a yi hukunci, domin laifin wani bai shafi na wani ba. Mataki na uku sai a ce to tunda an anshe bindiga a hannunka kuma baka da shanu, baka da komai, me aka saman maka wanda za ka yi? Sana'a ce? Aiki ne? Meye wanda za ka riƙa? Domin dai kai ɗan adam ne, dole kana buƙatar ka rayu, dole kana buƙatar ka ci ko ka sha. To da an wannan sai ga me an magance wannan matsalar. Amma matuƙar wannan mutum ne yana ta'addanci, ka anshe bindigarsa kuma ba shi da kowa cikin wanda na faɗa, misali an kashe mai su, to in ya tashi bai kake tunani, in ma ya tuba bai tuba ba, wallahi gobe zai ƙara koma. To da haka a ƙaunar juna sai ka ji wannan masifa da suka faɗa ciki babban bala'i ne, Allah ya sa su daina wannan abu.
Waɗanda duk suke ta'addanci Allah ya sa su daina. To yanzu kai akwai ƙauna a zuciyarka. Me yasa kake so su daina? Kar su mutu samu Allah haka, dan in suka mutu suka samu Allah haka, in akwai jin daɗi to kila bai shige kafin a zara ransu ba, iskar da suka sha, amma ana zara ransu to kuma wannan fa jin daɗi kuma wani abu ne har abadan abidina. To kai ko in kana da imani ko makiyinka ba za ka so ya faɗa wuta ba. A duniyance za ka ce wallahi zan so makiyina, wani ko wayarsa aka ɗauka in ya tuno ɗauka mai waya zai ce wallahi su matallahi ba zan yafe mai ba. Eh, a ba ca ne ka yafe mai ba, ka riƙe, amma dai in ka tuno azaba, azaba shine babu rana. In ka gance da rana ko da safe ko da yamma ko da daddare, to wannan a duniya kenan. A lahira babu rana, babu yamma, babu dare, babu safiya, babu bacci, babu rashi. In za su ci, Allah ya ce hamimu wa qasaqa, tafasasshen ruwan da suna zubawa yashmul wujuha, fuskar za ta soye kafin ka sha abin sha zai faɗo, fuskar ka za ta faɗo ciki. Allah ne fa shi ya faɗa mana sai ya ce bi isa sharabu, tar da abin sha a ci irin wannan zaka sha, Allah wadare da wannan abin shan. To dan wuta fa su za su sha. Da'amun illa min gisilin, gisilin wani abu ne na kaya wanda yake gasaqa, yana makare wuya. Shi fa in suka nema abinci kuma sai sun nema fa za ba su abincin ma bala'i ne. To dan Allah ina zaka yi dan uwanka fatan shiga wannan masifa? Kuma ba safiya, ba rana, ba dare, ba kwanciya, babu tsayawa, babu cewa shekara ta kaza in ta zo ai kaza, babu shan iska, ba babu babu babu. Ka tsaya a karan kanka kai wannan tunanin, za ga kai Allah in dai wani ne ni na yafe mai. To ka gwada ka gani, kai ma sai Allah ya ce to na yafe maka kaza, dama dalilin zunubin ka kaza da kaza da kaza ne yasa kuɗin da ka roƙa ba su zo ba. To tunda ka yafe wani kuma har a zuci kai ma yanzu sati ɗaya kwana biyu kawai sai ga kuɗin nan sun zo kuma kawai sai ga Allah ya buɗa maka. Dama makalewa suka yi da wani sharadi. Sannan kuma a mafi yawan lokaci mukan zo mu zalunci akan zalunce mu amma wajen ramawa kuma mu a gurin ba mu rama ba, haka muke cewa, amma a gefe guda mun rama. Misali mutumin da aka ɗauke waya, kullum ya tashi sai ya ce Allah tsine wannan ɓarawo, ya haɗa shi da bala'i. To ana nan ana nan sai ciko ya biyo gyattai, saboda tsinuwar da kai mai ita ma rubuta ta ke. To adadin wayar taka tsinuwa nawa za ta ɗauka? Tsinuwa 10 misali. To kai kullum sai kai kusan shekara guda kana tsine mai. To yanzu ciko ya biyo kai, kaga a tunaninka kullum baka yafe mai ba, tuntuni kuma ka cinye, yanzu balansin ma akai kai yake bi ma. In ya ɗauka ma baka yafe ba, eh kai shiru baka, in ka ce ka yafe Allah ya sani, ba sai ka faɗa baki ba, Allah da zuciya yake amfani, wannan bakin makareci ne. In baka yafe bai yi shiru. Wai aka ɗaukan ma, eh wallahi Allah mai da alheri, amin, yi shiru. Kai dai ka san baka yafe mai ba, zai biya ka ranar alkiyama. Amma kun Allah ya tsine ɓarawo, ido na idan ɓarawon waya in ba sai na kashe, Allah ya tsine mai albarka, kullun kai ta tsine mai kul. To tsinuwan nan shi ma fa ɗan adam ne, iya abin da ya sata waya in yayi sallah za a rubuta mai ladan sallah daban, wannan ladan zunubin sata waya yana nan shi ma. In yi azumi ba yadda za dan ɓarawon waya ne ya ce ba za a rubuta mai wannan ba. Shi yasa shi Allah adalcinsa ba irin naka ba ne. Kai tunaninka kawai yadda zuciyarka ta tsara haka Allah zai mutum. A kai ka halicce su ko shi? Allah yana da tsarin da ya bawa bayi. Shi yasa da suka saba mai suka mai laifi sai ya ce qul ya ibadi allazina, Allah ya ce ibadi, ya ce bayina, yayi idafa, idafatu tashrifi, ya danganta su zuwa kamar ka ce ya kai nawan, a tare da sun yi sabo sun yi laifi, ya ce ibadi bayina. To kai awa da suka yi laifin ya ce allazina asrafu, wanda suka wuce gona da iri. Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahama Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya, dan laifi Allah zai gafarta shi. Shikenan ƙauna juna ta shigo. Ƙauna juna ta gaba, ma'amalan mu ta yau da kullun ta ɓangaren ci da sha da kasuwanci, ita wannan za ku fi jinta saboda ita ce take damuwa kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisi sahihi wanda ke cikin Sahih Bukhari da Sahihu Muslim da Aljami' Tirmidhi da Al-Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, haka Al-Qudai a cikin Musnad Shihab, Baihaqi a cikin Jami' Shu'ab al-Iman, haka Al-Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad, hadithin Abi Huraira Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce laysa al-gina an kasratul ard walakin gina gina nafs. Ba wai shi ne tarin dukiya kafi kowa kuɗi ba, a ce kafi kowa tarin dukiya, filaye, kuɗaɗe masu yawa, ba shi ke gwada cewa kafi kowa ba. Walakin gina, in ana neman wadata, ginan nafs, wadatar zuci. To wannan ila daga kaina ina aka yi wannan sahun, aka yi wannan sahun, ila a iya samun wasu su sha, amma dai ni ba zan sha ba sai mun faɗa. Shine abin da na faɗa ɗazu na Malam Datsi. Kuɗi masifa kenan, jarraba, bala'i, Kowa yana son su. Yanzu duk wannan maganar da muke yi, da zan kawo wata magana ƙwaya ɗaya, ƙila a masallacin nan a samu saɓani gida uku, wasu ce eh, wasu ce a'a. Amma da za a ana cikin maganar, wanda suka ce eh yan kaɗan ne, masu cewa a'a da yawa ne, sai aka ga an kawo banda banda ɗin kuɗi. To waɗanda za su yi raja'i za su dawo su ce eh sun bi saboda wannan kuɗin. A lokaci guda ka canza tunaninsu. A Najeriya ne yanzu kowa ya tashi zai ce ai kaza kaza shugaban ƙasa, ai a suwa suka zama shugaban ƙasa, shi ya hau kan mulkin ne ko zama sa akai, a ina ya ci zaɓen, arewa ko a kudu? A lokacin da yake yi a nan gurin sai da muka tsaya muka yi tunani muka ce kowa, amma a lokacin ba za ka fahimce mu ba. Yanzu aka zo ko ran Asabar gobe aka ce za a yi zaɓe kan 10,000 10,000, wani sai ya ƙara wallahi. Da aka ban mu kawai. Ni yanzu shugaban ƙasa ko gwamna ba shi ya kamata mu yi tunani ba, domin idan ana cikin masifa, kauce sanin masifar tukunna shine mafita ta farko. Na san yanzu akwai matsala. Na biyu, hanyar da zan magance matsalar. Aha. Amma akwai matsala amma na kasa gane matsalar, to matsala ta biyu kenan. Akwai matsalar na kasa gane yadda zan gane matsalar ko in gyara ta, matsala ta uku kenan. Idan ya zanto kullum da mu dawaki mu ce shugaban kasa yayi kaza, iya shi kadai ne laifin mu, ai a matakin da za mu ɗauka, ai wannan shugaban kasa ba shi da imani, ai iya nan muka za to wannan magana taka mai ta kawo? Ba abin da ta magance. Sai mai tunani, to wannan ne shikenan, ai akwai ranar kin dillanci, gobe rana ce, akwai ranar da buƙata za ta zo, akwai kaza, akwai kaza. Duk wannan tunani ne mai kyau. Na biyu, to wai ma Allah subhanahu wataala shi yake son mu ya halicci mu, yasa Allah ya jarabce mu da wannan shugaban? Sai in fara tambayar kaina, sai kai ma ka fara tambayar kanka. A harkar kasuwanci sai a ce to yanzu abin da za a yi, a samu 'yan kasuwa, babbar kasuwar jihar Kano, a samu mutum 5 daga wakilin 'yan kasuwa su zo. So muke yi ku ji tsoron Allah, ku tsaya ku ɗauka a gaban Allah kuke. Yanzu za ku faɗa mana me illa kasuwa. Tab, ai daga cikin illa alajuwa ne yana jin kaya sun tashi zai waye ce a ƙaƙara, a ƙaƙara. Yanzu wannan da laifinsa da laifin wanda yake gani yayi laifi, laifin su ɗaya. Sai a ce to ɓangaren malamai akwai taɗafifi, eh akwai taɗafifi. Period nawa kake da ita a aji? Yaushe zaka je? A ƙa'ida yaushe zaka je? A ƙa'ida yaushe zaka tashi? Allah mun tuwon kace kullum zaka je wajen aiki, da wannan kuɗin zan je? A to ka aje musu aikin su ma. Ai wannan albashi ne yanzu nawa ake bayarwa? Albashin da ba wani albashi ba in ka biya ta wannan, to ka aje Alaji, ka aje mana, ni wani aikin albashi ai. To kai ka aje mana. Kana ta tsinewa abin, kana zagin sa, kuma ka ki ka rabu da shi. Ashe baka da zuciya, ka isa ka bar shi man ka gani. Bai shi na wata 2 ka gani, kana son kayan ka gyara shi, Allah ya sa mai albarka, ƙyale. Mun gyara wannan eh. To mu mafi yawa a ka'idar mu talaka ba ma, mu ba mu yadda ma muna da laifi ba fa. Ba ma kuma kallon laifukan mu, kai tsaye za mu tura shi can inda aka je a ƙara man fetur. Kuma iyakar mu iya magana. Idan aka zo zaɓe, kafin zaɓe ma kowa ya manta, ana zuwa kamfen, abin da zai baka mamaki a taron kamfen da za a zo a yi, za ga dandazon mutane kashi, to wannan me kawo su kuma? Waɗannan dai mutanen gauga'u. To matuƙar gauga'u su ne za su riƙe mana zaɓe. To na rantsi da Allah wannan matsalar ba za ta fita ba. Na biyu, matuƙar ba za mu gyara alaƙoƙinmu ba. Ni shugaba ne, amma a ƙasa na akwai mutum 100 ko mutum 50. An ce to ga miliyan 5 ka ɗaddatsa musu. Idan na zo wani 5,000 zan bashi. Akwai wanda aka ce a bashi naira kaza, ni na sani, amma da ya misali, bari mu ba da misali. Abinda aka ce bashi 500,000 ne, amma da ya tashi sai bashi 150,000. Ya ce to kuma aka kasan ƙoƙarin dai da muka yi. Dan girman Allah, da Tinubu da wannan a zahiri waye azalimi? A bayyana da jama'a, ka san mu komai ofin muke yi, saboda akwai albarkacin faɗan baki a demokuraɗiyyance. In har ɗan Juma da ɗan Liti za su je Freedom Radio, suna dama da su keta kowa su faɗa, kai wa ya haramta maka faɗa? A ƙasar fa kake. Yanzu an ba shi 500,000, ya ba da 150, ya ce to kuma ka san an yi aiki, ni ba ma ni nake ji ba, amma ka ga wane ya kai ya kawo, a to shi dama ya ja 350. Ana magana kai wannan azzaluman shugabanni, ga mugu na farko ga ka. So da haka to ta ina za mu gyaru? Idan lokacin da aka ƙara 800 da wani abu, ƙarin da aka yi kamfanin NNPC da suka ƙara daga nan zuwa Wudil, daga Wudil zuwa Kano ana biyan 800 haka, da aka ƙara ƙarin in ka auna kamata ya zama nawa?
Ya zama ₦100 aka ƙara. Za ka ce to ai kuma su ma a gidan man da suke sha kaza ne. To yanzu masu gidan mai su ma da suka sayar kaza, akwai matakai guda biyu. Na farko dai shi mai gidan mai ɗan kasuwa ne, yadda ya ga dama zai iya sayowa. Za ka daɗe ba kawo mai zalunci bai shi, saboda kasuwanci ne, shi ya sai da kayansa, in ka ga dama ka sha, in ka ga dama ka bar shi. To yanzu a ina laifin zai zanto? Sai a ce to kai tausayi mana, kai ma ai ka samu riba. Na biyu sai a ce to gwamnati ke kuma ya kamata ki taka masu birki, kowanne ɗan kasuwa ya saya a kaza, sai ya zanto akwai wani farashin. To yanzu ana ƙara daga abin da muke biya duk sati zaka je Kaduna ₦4,500. Da aka ƙara wancan ƙarin fa 1,000 aka ƙara su kuma duk mutum ɗaya 1,000 aka ƙara mai. To ta ina to waye fa zalunci yanzu? Ita NNPC nawa ta ƙara? Kai kuma duk mutum ɗaya ₦1,000 aka ƙara maimakon 4,500 nawa? ₦5,500. Me yasa? Saboda a tasha in za a bayar kuɗin lodin da za a sallama su ma za su yaga mai kauri. To ta ina za mu gyaru? Saboda haka in ka auna za ka ga ta ko ina akwai matsala, ta ko ina muna da matsaloli. Ta ina za mu gyaru? To gyaruwar da za mu shine wannan duniyar mu yadda ba ta da komai a cikinta sai dan jarabawa. Jarabawa shine Allah ya kawo mu cikinta. Allah ya ce liyabluwakum ko liyabluwakumu, dan ya jarabce ku. Abin da ake so a duniya kawai ka samu abubuwa uku. Na samu abin da zan ci ba sai na tara kuɗi ba. Bukata ta an ta taso zan yi ta. Lafiya ta lau, an bani tsaro ta fuskar duk inda zan fita in je in dawo lafiya lau, gidana lafiya lau, asibiti akwai aminci. To in ka samu wannan an samu abin da ake so. Shi yasa akwai hadisi hasani wanda al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi, haka a cikin Sunan Ibn Majah, haka Qudai a cikin Musnad Shihab, Humaidi a cikin Musnadinsa, Ibn Abi Asim a cikin Al-Ahad wal Mathani, haka Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, haka Al-Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad, Al-Khatib al-Baghdadi a cikin Tarihu Madinatu Salam, an Salamah bin Ubaidullah bin Mihsan an abihi wa kana lahu suhba. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من أصبح منكم آمنا في سربه مؤافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما هيدت له الدنيا بحذافرها. قال الترمذي: هذا حديث حسن. من ذن الله صلى الله عليه وآله وسلم يتي من أصبح منكم آمنا في سربه. Abu na farko, gwamnati matakin ƙasa ko jiha wajibi ne mun zaɓe ki ki ba mu aminci. Yanzu a Najeriya a rahoto kusan wata guda ko abin da ya kama da ba a wata ba, ma'aikata na gidajen tsaro, gidajen gidan ɗan kande, abin da suka yi magana shine gidajen duka sun cika. Da haka yanzu ma kusan gidajen sun cika wajen in an karɓi masu laifi ma ba sai inda za a ji su ba. Sannan ga adadi na dubu kaza da kaza na mutanen Najeriya da suke jiran hukuncin kisa. Kullum laifukan karuwa suke yi. Wani laifin ba shi da daɗin ji, ba shi da daɗin gani, bai ma kamata a yaɗa shi ba. Eh, laifi kaza an faɗa ne ƙila dan mutum ya kiyaye kada ya aikata, amma a gefe guda kuma barna ne, domin lokacin da kake tunanin wani kai aikata, wani kuma tunanin sai je wannan laifin. Cin amana da mutum zai zo a satin nan, a kwanan nan, satin nan da ya wuce, mutum yana zaune yana da gidansa fa, matashi haka yana da gidansa, uban gidansa fa, uban gidanka wanda shine komi naka, amma kawai yana da fili jikin gidan, so yake mallaki filin kawai. Amma ya zo ya haɗa baki da wasu yara guda biyu, ya zo ya kai shi gidansa, ya sa mashi guba, ya ci gubar. Rashin imani na nawa? Na ɗaya. Na biyu, da ya ga bai ƙarasa ba, ya ɗauki wuƙa da shi da wannan abokin suka dinga caccaka mashi sai da suka kashe shi. Rashin imani na nawa? Na biyu. Na uku, suka je suka ƙona gawarsa. Sannan ya ɗebe dukiya wayarsa da takardun gidan, kawai kan mai fili yana jikin gidansa kawai so yake. Ya isa ya ce Tinubu kaza, yaushe Tinubu zai gyara? Ai in kaga Tinubu ya gyara wani abin ko mun gyara, na rantsi da Allah. In zaka bin magana Tinubu ka bata kawai alaji. Kai ɗin nan da kai da kai da kai da ku ka zaɓo Tinubu, ku ka zaɓo wane, to ku da ku zaɓo ba za ku zo ku gaya. Duk abin da za a malami kullum aikin sai ya gama alaƙa ka da Allah ka gyara ta. Na rantsi da Allah, Allah ya ce da a ce suna amfani da abin da ake gaya musu, wallahi sun matallahi da shugaban ƙasa da dukkanin gwamnoni da kowa sai ya dawo daidai. Amma matuƙar za mu auna a haka, haka Allah shi ma zai auna mana yadda muka yi aka za a zuba mana. Da haka ya kamata mu gyara lahiran mu, mu kiyaye wannan abin duk da za mu samu sunansa shirme. Ana zara ranka kuɗi shi kenan, me amfanin kuɗi ne?
Shine kawai da aka buƙata, ka ci, ka sha, ka samu lafiya, ka samu ƙarfin da zaka bauta Ubangiji. Amma mu zama masu gaskiya da amana, mu zama masu gaskiya da amana, talakawan mu da masu kuɗin mu da shugabannin mu. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malaman mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.